Utba ya taɓa zuwa ya zauna da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi ya wakilci manyan Qurayshawa da abu ya gagara, suka gagara tsayi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce to aje a tattauna da shi. Mafi basirarsu wajen magana da iya zare zance, Utba. Suka je suka tura shi, ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zauna. Ya ce mishi, Muhammadu alaihi salatu wasalam, ya ce mutanenka suna cikin damuwa da da'awarka, gida ya faffashe, wa yana tare da kai, kani bayi tare da kai, ɗana tare da kai, uba bayi tare da kai, wannan yana rigima da wannan, komai ya hargitse a Makka. Yanzu mu zauna mu ji me damuwarka. Haka ne, haka ne. Eh, idan za a iya tsare abun da buɗe ido sai a buɗe ido, idan ba zai tsaro da buɗe ido ba sai a yi ta yi. Eh, ya gama magana, ya yi bayanai, ya gama duka. Yana gamawa Annabi sai ya ta'awizi, sai ya sako Suratul Fussilat. Yana zaune, Annabi na rera ta, yana rera ta, har ya zo gunda kita fa in a'rabu faqad
فإن أعرضوا فقل أنذرتكم صاعقة مثل صاعقة عاد وثمود.
Allah ya ce idan mutanen Makka suka bijire, to ka gargaɗe su da abin da ya faru da Adawa da Samudawa. Sai ya ce ma Annabi, don zumuncin da ke tsakanin mu kai shiru. To ai Balarabe ne, yana jin abin da ake faɗa ai, kuma ya san baya ƙarya. Kawai sai tashi ya ce mishi sai an jima. Ana can majalisa ana jiransa, shi kuma yana zuwa sai ya yi gida. Abu Jahalin daga can da ya hango shi ya ce, kai, ina tsammanin mutumin nan fa ya musulunta. Suka je suka same shi a gida, suka ce mishi, ka musulunta? Ya ce musu ban musulunta ba, amma ba zan sake magana da Muhammadu ba. Sun sani baya ƙarya. To girman kai, girman kai na wane ya kasa, na wane ya kasa. Shi kuma girman kai rawanin tsiya ne, kuma ba girman kan banza ma wallahi kamar girman kai a duniya. Eh, duk wanda kake ganin ka wuce shin nan, gobe ko jibi zai iya zuwa ya wuce ka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Duk wanda kake ganin ka wuce shin nan, zaka iya walakanta shi don wata dama da kake da ita, gobe ko jibi zai iya zuwa ya wuce ka. Wannan kuma ya faffaru da yawa, ya faffaru da yawa. Allah ce to istikbaran fil ardi, girman kai ne a bayan ƙasa, wa makar sayyi da mummunan makirci. Ba irin makirci da ba su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba irin makircin da ba su yi wa addinin musulunci ba. Allah sai ya ce wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi. Mummunan makirci Allah ya ce bayi sauka akan kowa sai ahalinsa wadda suka shirya shi. Wannan kuma wani abu ne tabbatacce. Duk wadda aka zauna da kai aka shirya wani sharri, wani makirci gare shi, wallahi sai ta dawo kanka, sai ta dawo kanka. E, duk wannan Ubangiji na mana wa'azi da shi ne saboda mu zam muna ɗaukan izina da darasi daga abin da ya faru da wasunmu da ake kissanta mana. Ba matakin da ba su ɗauka ba. Sun taɓa shirya kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam a Masjidul Haram. Zo aka sa igiya a wuyansa ko wani kyalle aka shaƙe shi. Sai da Abubakar ya zo ya bankaɗe wanda ya shaƙe. Ba abubuwan da ba a mishi. Gashi abin ya zo ya fi ƙarfinsu. Waɗannan manyan Ƙuraishawa da ake ta kai kawo a kansu a Badar kusan duk aka kashe su. Duk a Badar aka kakkashe su. Har su Utuba ɗin duka. Kusan mutum 70 jajayen wuyan Makka, mutum 70 aka kashe a ranar. Bayan kwana 3 Annabi ya ce a ɗibi gawarwakin a zuba a wannan rijiyar. Duk gawan da aka ɗauko za a jefa a rijiyar, Sai annabi ya ce, hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqa? Annabi sai ce, mu abinda Allah ya mana alkawari mun ga ya tabbata, kuma abinda Allah ya muku alkawari na in kun yaƙi musulunci, kun yi faɗa da musulunci, da ku gani, yanzu kun gani? Duk gawan da aka ɗaga annabi sai ya mata wannan tambayar. Sayyidina Umar ya ce, ya Rasulullah, ya kake ma gawa magana bayan sun mutu? Annabi ya ce, a'a, ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba, ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba. Makirci ya koma kansu ko bai koma ba? Ya koma kansu, ya koma kansu. Lokacin da aka yi sulhul Hudaybiyya, daga cikin sharaɗin da suka sa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya musulunta daga Makka zaka dawo mana da shi, mu kuma duk wanda ya ridda ya dawo cikinmu ya zama namu. Annabi zai sa hannu. Sayyidina Ali ne yake rubutu, ya ce ma Sayyidina Ali mun yadda. Sayyidina Umar ya ce, Aliyu dan tsaya da Allah. Ya ce manzo Allah ya mu dan koma gefe mu yi magana. Ya ce mishi, ni addinin nan namu ba gaskiya bane? Annabi ya ce gaskiya ne. Ya ce Makkan nan in mun ce za mu shige ta da ƙarfin tsiya ba za ta shigo ba ne? Annabi ya ce za ta shigo. Manzon Allah, idan mutanen nan sun karkashe mu duka mun mutu mun yi asara? Annabi ya ce duk muna aljanna. Ya ce to ya irin wannan rubutu manzon Allah kake cewa a sa hannu akai? Annabi ya ce mishi, ni manzon Allah ne, Allah kuma ba zai tozarta ni ba. Ya ce ma Aliyu a sa hannu, aka saka. Sannan in za a dawo shiga Makkan sai baɗi zai sa hannu. Umar ya ce manzon Allah mu yi magana. To bayan an yi sulhu an gama, akan hanyar komawansu Allah ya saukar da inna fatahana laka fathan mubina.
Inna fatahna laka fathan mubina.
Aka yi gagarumin bishara wa annabi sallallahu alaihi wa sallam. Hankalin sahabbai ya tashi don sai da Allah ya saukar musu da natsuwa ta musamman. Sun ga yadda ake karɓan sharuɗa. Shi kuma Allah akwai hikimar da ta sa ya ce a karɓi sharuɗa. Saboda a cikin Makka akwai waɗanda suka yi imani sun gagara sulalewa su fice. Idan an ce a shiga da yaƙi za a haɗa da su. Za a haɗa da su. Bayan komawan annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka musulunta sai su tafi Madina. In sun je Madina sai annabi ya ce musu akwai haƙuri, mun yi yarjejeniya a yarjejeniyar mu cewa duk wanda ya musulunta ba zai zo cikinmu ya zauna ba, saboda haka bai kamata mu mu warware ba. Wannan in ya zo, to duk wanda ya musulunta in ya zo, in annabi ya mai wannan bayanin, sai suka je suka yi tunga tsakanin Makka da Madina. Su ya su kuma sai suka yi gungu, sai suka taru, sai suka addabi kafiran Makka. Na farko dai ba su tare da annabi, balle su ce annabi ne sa su. Saboda haka sai suka hana su sakat. Sai gashi sun zo suna roƙon annabi don Allah ya jawo waɗannan. An warware ko ba warware ba? Ba dama su kawo ƙara wajen annabi cewa musulmai sun musu, tunda ba su tare da su, kuma sun san annabin ne ya ce musu su koma. Su kuma sun kana fita bayan garin Makka za a cafe ka. Suka ce to don Allah waɗannan 'yan tawayen su dawo wajenka. Duk abin da Allah ya shirya shine shiryayye. Shiri in ba na Allah bane rushashe ne. Duk abin da ka tsara in Allah ya shiga cikin abun to an yi nasara. Allah ya ce to da makirci mai muni. To haka makircin sun duk abin da suka shirya haka yi ta komawa kansu.